Kafin ku ji abubuwan da shirin namu ya kunsa, ga kanun labarai.
Manyan shugabannin Majalisar Dokokin Amurka sun amince da kasafin kuɗin da gwamnatin tarayya za ta kashe a shekarar 2024. 'Yan takarar shugabancin ƙasar Indonesia sun gudanar da muhawara a karo na biyu a shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar mai zuwa. A yammacin jiya Lahadi ne jami'ai a Pakistan suka haifar da cikas ga hawa yanar gizo da toshe kafar shafukan sadarwar zamani a ƙasar baki ɗaya.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa a Najeriya badakalar karkata kuɗaɗen ma'aikatar jin kan jama'a zuwa wani asusun banki na ci gaba da janyo cece kuce.
To ya kamata a sa rariya a tsaftace duk wani wanda yake da datti, a yi waje da shi, a nemo nagartattu, ingantattun mutane masu tsoron lahirar su fiye da kwaɗayin duniya, masu kishin ƙasa fiye da kishin kansu.
To sai dai gwamnatin ƙasar ta bakin ministan watsa labarai ta ce za a ɗauki tsatsauran mataki akan lamarin.
Ta EFCC ta ba da sanarwar cewa ta gayyace ta zo ta yi bayani, kuma lalle za ta je ta yi wannan bayani. Gwamnati ba za ta yarda da kowane irin almuhadana na maganan kuɗaɗen jama'a ba da aka ba da ko a yi aiki ko kuma aka ajiye a ƙarƙashin.
To za mu kawo muku shirin Ciki da Gaskiya wanda zai tattauna kan wata badakalar aure. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a masu saurara, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Lahadi ne manyan shugabannin Majalisar Dokokin Amurka suka ce sun amince da kasafin kuɗin da gwamnatin tarayya za ta kashe a shekarar 2024 na dala tiriliyan 1.6 a wata yarjejeniya da ta tserar da tsayuwar gwamnati ayyukan gwamnati na ɗan wani lokaci a wani lokaci a cikin watan da ake ciki, cewar kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson. Johnson, wanda ɗan jam'iyyar Republican ne, ya bayyana cikin wata wasiƙa da ya aikewa Majalisar Dokokin cewa gagarumin adadin ya hada da dala biliyan 886 da zai je ga ɓangaren tsaro, sai dala biliyan 704 na ayyukan da ba su shafi tsaro ba. Tun a watan jiya ne dai kudirin kasafin kuɗin na tsaro ya samu rattaba hannun Shugaba Joe Biden, inda kudirin ya zama doka bayan kare kudirin na yadda za a kashe kuɗaɗen akan tsaro. Wata sanarwar haɗin gwiwa da shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokoki, dan jam'iyyar Democrat Chuck Schumer, da shugaban jam'iyyar Democrat a Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries suka fitar, ta ce kuɗaɗen da za a kashe na ɓangarorin da ba su shafi tsaron ba za su kula ne da mahimman bangarori kamar na hakkokin tsofaffin ma'aikata da suka manyanta, sai sha'anin kiwon lafiya da tallafi akan abinci mai gina jiki daga kuɗaɗen da 'yan majalisar Republican suka nemi a daddatse. A jiya Lahadi ne 'yan takarar shugabancin ƙasar Indonesia suka gudanar da muhawara a karo na biyu kan batutuwan da suka shafi tsaro, siyasar shiyoyi da diplomasiyya. 'Yan takarar da ke burin ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan tsibiran yankunan ruwa a duniya a zaɓen da za a fafata a ranar 14 ga watan Fabrairu sun hada da ministan tsaro Prabowo Subianto da tsohon gwamnan tsakiyar Java Ganjar Pranowo, sai tsohon gwamnan Jakarta Anies Baswedan. Kusan mutanen ƙasar miliyan 205 ne suka cancanci kada ƙuri'a a zaɓen da zai samar da wanda zai gaji Shugaba Joko Widodo bayan kammala wa'adin mulkin sa wato na shekaru 10. Subianto, wanda ke gaba-gaba a takarar, ya bayyana cewa idan aka zaɓe shi zai yi hubbasa wajen ganin ɗorewar kyakkyawar hulɗa da manyan ƙasashen duniya bisa tsarin hulɗa da ƙasashen waje na ƙasar ta Indonesia, wanda bai amince da zaɓar ko kuma zama ɗan kore ga kowace ƙasa ba. A jiya Lahadi 'yan sandan Isra'ila suka buɗe wuta kan wasu da aka zarga da afkawa da mota kan wani shingen binciken ababen hawa a yammacin kogin Jordan, tare da mummunan harbi na wata karamar yarinya Bafalastiniya da ke cikin wata mota da ke hannun riga da motar, cewar 'yan sanda da jami'an kiwon lafiya. An dai harbe waɗanda ake zargin su biyu, yayin da wani matashin jami'in ɗan sanda ya samu ɗan rauni. Lamarin da ya faru a yammacin jiya Lahadi ya faru ne sa'o'i bayan kisan mutane tara a tashin hankali a yankunan Yahudawa 'yan kama wuri zauna da ke fama da karuwar tashe-tashen hankula tun bayan barkewar yaƙin da Isra'ila ta kaddamar akan Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban bara.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, tun bayan bayyanar umarnin da ministar jin kan jama'a ta Najeriya Betta Edu ta baiwa babban akanta janar na ƙasar kan tura wasu kuɗaɗen ma'aikatar har naira miliyan 585 zuwa asusun wani mutum, wato zuwa asusun wani mutum, masu fashin baki suka soma kiraye-kirayen gwamnati da ta ɗauki mataki a yayin da ayyukan almundahanar kuɗaɗen gwamnati ke ƙara ta'azzara a ƙasar.
A ɓangaren mata da a kullum suke korafin rashin ba su dama a mukaman gwamnati, suna ganin wannan halayya da ma wato ta ministar da ma wadda ta gada na iya janyo musu bakin jini. Daga Abuja ga rahoton Madina Dauda.
Wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin 'yan ƙasa irin su Huriwa a ƙarƙashin shugabancin Emmanuel Onwubiko da NAFGAD a ƙarƙashin Akingunola Omoniyi suna ta sato kasa katsi kan cewa ya kamata a sallami duk waɗanda wannan batu na cire kuɗi daga asusun ma'aikatar kula da agaji da walwalar jama'a da ministar ma'aikatar Betta Edu ta ba da umarnin a yi, sannan shugaba Tinubu ya hanzarta tuɓa matan daga mukamansu. Wannan yasa mata suka tofa albarkacin bakinsu suna cewa.
Sunana Hajiya Saratu Sa'a Musa, DG Mata Zalla ta Northwest. Game da maganganun da ake ta yi na ba mata mukamai, ana ta samun matsaloli a gwamnatance. Duk inda aka ce ɗan siyasa wanda ya san ciwon al'umma, ya san damuwar al'umma. To babban kalubalen da ake samu shine matan da ake ba mukaman ake zargin su kullum a ce mata kaza. Matan nan a tsaurara bincike, ba mu hana a yi bincike ba, amma wani abin da ake ta zargi gaskiya ba haka yake ba. Kawai dan rashin yawan mu ne shi yasa kowa ya maido hankalin shi akan mu.
Ita ma 'yar gwagwarmayar ganin an ba wa mata 'yanci, Hajiya Mariya Ibrahim Baba, ta yi tsokaci cewa.
To ni dai gaskiya fi sabilillahi, kai mutum wurin shari'a in an zarge shi ko an zarge ta da cin kuɗin gwamnati, in dai ba za a kai gaban shari'a a tabbatar, a yi bincike, a tabbatar, a hukunta mutum. In ba hukunci fa shikenan, haka za mu ci tafiya kara zube, abubuwa duk sun dumbulbule, komai ya lalace. Saboda haka fi sabilillahi ni ina ba gwamnati shawara, gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu. Ya fito kiri-kiri, waɗannan mata da suke riƙe da wannan madafun iko da aka zarge su, a tabbatar an kai su inda ya kamata a bincike su, a tabbatar in sun yi wa'annan laifuffukan a hukunta su kuma a ƙwace kuɗin. Wannan zai taimaka wajen hana wasu da in sun hau su ma za su yi abin da wa'annan suka yi.
Wai menene shari'a ta tanadarwa wanda ya aikata irin wannan laifin? Tambayar kenan da na yi wa barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar.
Sashe na 15 sakin sashe na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci akan kowane jami'in gwamnati, tun daga shugaban ƙasa zuwa ministoci har zuwa ga masinja. Ya ɗora wajibci a kansu cewa dole ne su yaƙi cin hanci da rashawa kuma su yaƙi amfani da kujera domin gina kai. Na biyu kuma, tsarin mulkin Najeriya sashe na 21 da 23 da 24 sun ɗora wajibci na ƙoƙarin gina ɗa'a ta riƙe gaskiya da riƙon amana. Duk irin waɗannan abubuwa, idan shugaba Bola Tinubu da gaske yake yi, to ya kamata a sa rariya a tsaftace duk wani wanda yake da datti, a yi waje da shi, a nemo nagartattu ingantattun mutane masu tsoron lahira su fiye da kwaɗayin duniya, masu kishin ƙasa fiye da kishin kansu, a nemo irin waɗannan muzakkarin mutanen a ba su ƙasar nan.
To sai dai mai magana da yawun ofishin akanta janar na ƙasa, Bawa Mokwa, ya ce akanta bata bi umarnin biyan kuɗaɗen a wani asusu na daban ba.
Lokacin da akanta janar ta karɓi wasiƙa daga wajen minista na humanitarian affairs, Dr. Betta Edu, tana umarninta ta biya wannan kuɗin zuwa wayansu account, sai ta gaya mata cewa ƙa'idan wannan kuɗin ba a accountant general yake ba, za a biya ne daga ministry nata. Saboda haka kuma ta ba ta shawara kar ta biya zuwa account na wani, sai dai account ɗin mutanen da za su amfana daga abin da aka ƙayyade. So bata biya ba because ba a biya daga office ɗin accountant general, so ta bi ka'idan accounting yadda yake ne.
Abin jira a gani shine irin matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ɗauka na ganin an warware zare da abawa a wannan batun. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu ga Hauwa ta dawo da ƙarashin labaran duniya.
A Yammacin jiya Lahadi ne jami'ai a Pakistan suka haifar da cikas ga hawa yanar gizo da toshe kafar shafukan sadarwar zamani a ƙasar baki ɗaya, a daidai lokacin da jam'iyyar ɗauraren tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ke ƙaddamar da gangamin fitar da manufofi da tara kuɗaɗenta da kafafen sadarwar zamani a shirye-shiryen zaɓen da ake shirin gudanarwa a wata mai zuwa. An shirya gudanar da babban gangamin a ƙasa baki ɗaya da niyyar tsallake shingen da gwamnati ta gitta na ganin ta daƙile taron jam'iyyar ta Tehreek al-Insaf ko PTI. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka kaɗa ta nuna cewa jam'iyyar ita ce mafi ƙarfi a fagen siyasar ƙasar, yayin da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ya kasance mafi farin jini. NetBlocks mai zaman kanta da ke sa ido da kuma ci gaban hakokin kafofin sadarwar zamani da tsaronsu da ma yadda ake gudanar da su da jami'an PTI sun tabbatar da tsaikon a tashin farko da ma lokacin da ake gudanar da taron gangamin akan shafukan yanar gizo. A jiya Lahadi wata majiyar tsaron Iraki ta ce an kashe mayaƙan ƙungiyar haɗaka ta Hashd al-Shaabi su biyu a yayin wani hari da ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar musulunci ta IS ta ɗauki alhakin kai shi. Sanarwar da ƙungiyar ta Hashed ta fitar, wadda kafar yada labaran ƙasar ta Iraki ta yada, ta bayyana cewa mayaƙan biyu sun kwanta dama ne bayan raunuka da suka samu sakamakon mai da martani ga harin ɓangaren mayaƙan jihadi na IS a yammacin Asabar a yankin Salahuddin da ke arewacin Baghdad. Wata majiyar tsaro da ta yi magana da kafar AFP da ta nemi a sakaya ta, ta tabbatar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu, ta kuma ce mayaƙan na IS sun kai hari ne akan wani ƙaramin ofishin soji da ke yankin Alzarka a ɓangaren arewa a daren Asabar. Hashd al-Shaabi dai wata haɗaka ce da ke goyon bayan wani ɓangare na tsohuwar rundunar sojin Iran da a yanzu ta haɗe da rundunar sojin ƙasar.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kamar yadda kuka ji a rahotonmu na farko dangane da batun badakalar ma'aikatar kuɗaɗe, wato ma'aikatar madakalar kuɗaɗen na ministan jin kan jama'a ta Najeriya, inda ta ba da umarnin turawa a wani asusun banki mallakar wani mutum. Na tuntuɓi ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris, wanda ya fitar da sanarwar cewa gwamnati ta sha alwashin bin diddigin lamarin tare da hukunta duk wani da aka kama da aikata laifi.
To, dalili shine ana ta yawo da kafafen yada labaru, musamman ma ta kafofin wato social media, cewa lalle an yi munhadana da wa'annan kuɗaɗe na jama'a. To, duk da dai ba a riga an kai ga hujja ba akan al'amarin, abun ya damu gwamnati, lalle ne kuma a sa baki a yi magana. Saboda haka ne shugaban ƙasa ya ba da umarnin lalle a je a binciken wannan al'amari, a kai ga mukaddashin gaskiyar magana, saboda a san babban mataki da za a ɗauka, saboda ita gwamnati ba ta da irin wannan al'amari ba.
Kawo yanzu waɗanne irin matakai kenan za a ce an ɗauka dangane da shi wannan batun?
To yanzu ita gwamnati tana nan ta kafa wato bincike da za a yi akan wannan al'amari. In ka dubi wannan sanarwa da aka fitar, an nuna cewa wato gwamnatin tarayya ya kafa cewa lalle ne a je a yi bincike a gano wannan magana da ake ta yadawa, shin yaya magana take? Idan kuma an samu kowane ne aka samu hannunsa a ciki, to lalle dole hukuma ta yi aikin ta ta ɗau mataki akan koma wane ne.
Wannan al'amari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da binciken wata badakala a wannan ma'aikatar wadda ake zargin tsohuwar minista a wannan wurin Sadiya Umar Faruk da aikatawa, wadda ta ƙunshi kusan biliyoyin naira. Ya ake ciki dangane da wannan batu?
Eh, to kamar da ka ce, ka san ka ce ana zargi ne, to yanzu haka idan ka sani a yi ma'aikatan binciken wato ta EFCC ta ba da sanarwar cewa ta gayyace ta zo ta yi bayani, kuma lalle za ta je ta yi wannan bayani. Kafin a yi wannan bayani, gwamnati ba za ta ce komai ba akan wannan tukunna, sai an tabbatar da menene makadusin wato gaskiya wani al'amari. Amma dai abin da gwamnati ke son ta nuna shine ita gwamnati ba ta yarda da kowane irin almuhadana na maganan kuɗaɗen jama'a ba da aka ba da ko a yi aiki ko kuma aka ajiye a ƙarƙashin su.
Wato mutane 'yan Najeriya da dama suna ganin cewa kamar har yanzu hukumomi ba su nuna kamar da gaske suke a yaƙi da cin hanci da rashawa ba, a la'akari da irin zarge-zarge har na fita hankali da ake samu. Na baya-bayan nan shine gwamnan babban bankin Najeriya, wanda aka ce kwamitin bincike ya gabatar da rahoton bincikensa wanda ya nuna cewa ya zabtare ko kuma ya yi almunda ko kuma ya buɗe wasu asusun, ɗaruruwan asusun ajiya na banki waɗanda ba bisa ka'ida ba da dai sauransu, waɗanda kuma suka ƙunshi makudan kuɗaɗe. Shin menene gwamnati take yi don ganin cewa watakila ta musanta waɗannan zarge-zargen na cewa wannan ana yi ne kawai dai kamar yadda aka yi tun sannan ba ka koma jin komai ba, me ake ciki, ba a zuwa ana yi wa 'yan Najeriya bayani?
Eh to, ka san shi wato Malam Murtala, irin wannan bincike yana da wuyar sha'ani ƙwarai da gaske, kuma ya kamata ne a tsaya a yi bincike saboda kada a shiga haƙƙin kowa. A gaskiya ne an yi zargin shi wannan babban, wato gwamnan babban bankin Najeriya, kuma har an tsare shi. Idan ka tuna, ya ɗan daɗe a hannun hukuma, kuma sun tatsi maganganu da bayanai da yawa daga hannunsa. To dole ne a je a tace wannan magana, a tabbatar da wannan magana ga gaske ta, sannan in haka ne kuma a gabatar da shi a gaban kotu. Ba zai yiwu ba mutum ya riƙa ɗaukar irin wannan kuɗaɗe ya tafi da su kawai a ce an ƙyale shi kawai ya tafi free falo. Ai ba zai yiwu ba. Inda ana sa ai haka, ai da ba a misali aka kama shi ba kuma aka tsare shi na tsawon lokaci don a yi gudanar da wannan bincike ba.
Muhammad Idris kenan, ministan watsa labarai na Najeriya. Za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawar a shirinmu na hantsi. Kuma kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ko da yaushe ake so kuma za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Sarfilu Hashim da shirin Ciki da Gaskiya.
Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba ɗaya daga labaran da ke faruwa a gidaje tsakanin maza da mata da kan gagara sulhuntawa daga waliyai. Kuma sai an yi da gaske dattawa ko malaman addini kan iya shiga tsakani. Irin wannan ya sa kotunan shiya ke cike da ƙararrakin neman raba aure, inda wani lokacin akan ce a yi sulhu, amma ƙarshe sai lamarin ya ƙara rikicewa. Wata mata mai suna Hadiza Lawan da ke aure a Keffi, jihar Nasarawa, ta tunkari wannan shiri don buƙatar gudanar da bincike da zai kai ga raba ta da mijinta, don ta ce tana da yaƙinin ba alheri a zaman. Hadiza ta ce auren dangi aka yi mata na mijinta, duk da dama ta taɓa aure gabanin nan. Amma sai ya zama akwai cin zarafi da ya kai ga mutuwa auren. Kwatsam ta ce aka sake dawo da auren ba da izininta ba. Kuma abin da ya fi damunta shine yanayin ƙwayoyin halitta da kan sa haihuwar yara marasa lafiya, wato genotype, inda har wani ɗanta mai laulayi ya mutu a bayanta.
Farko dai Salihu ne na aura. Na fito gidan mijina na farko, na yi aure a Jos. To da aure na ya ƙare, sai na dawo gida ina zaune. Da na dawo gida ina zaune, sai ya gani ya ce to shi zai aura, shi yayan nawa.
A nan Kefi kenan?
Eh, a Kefi. Bayan na gama zawarci na can Jos, sai na dawo Kefi. To shine ya ce shi kuma zai aure ni. To aka yi magana dai da farko, gaskiya su iyayen su ma ba su da suka ce dan bai fi ƙarfin gidan shi ba, ba zan iya auren shi ba. To abin da ya Allah da ya riga kaddara, sai aka yi dai auren. Da aka yi kuma aure, ko daɗewa ba a yi ba aka dinga samun matsaloli matsaloli daban-daban daban-daban. Na zo na samu ciki na farko, na haifi yarinya mace. To bayan na haifi yarinya mace, muna nan muna nan, sai auren ya ƙare. Da auren ya ƙare kuma, can na koma Abuja gurin kakanni na ina zaune. Sai kuma suka sake ce ai tun da na zauna har yanzu na kai shekara 3 ban yi aure ba, bari a mai da wannan auren. Sai kuwa na yadda, ban ki ba, suka ɗaura na zauna ba tare da an sanar da ni ba fa. Na bi umarnin su na zauna. To bayan an yi hakan kuma, sai ana nan ana nan, kwana biyu yarinya ashe tana da lalura na sikila. Da aka je asibiti aka gane tana da shi, sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ni in je in yi family plan. In ban yi family plan ba, shi fa ba zai ƙara zaman aure da ni ba. Sai ni kuma na ce to ba zan yi family plan ɗin nan ba, sai dai a rabu. Gaskiyan magana kenan da na gaya mishi, na ce ni ba zan yi family plan ba, sai dai a rabu. Sai ya ce min to in dai ba za a yi family plan ba, sai dai a rabu. Na ce mishi tabbas sai dai a rabu. Sai ya kira yayyin shi guda biyu, ya ce gashi gashi abin da ke tafiya. To a wannan zaman ne ana shari'a, sai ya kawo takarda saki, ya zo ya bayar da shi. Ya ƙi miƙa ƙanuwar mahaifiyarmu ta karɓi takarda. Sai ta ce ba za ta karɓa ba, ya miƙa ma ƙanina wanda muke uba ɗaya. Sai shi ya karɓi takarda, ya sake ni saki ɗaya. To a haka muke har yanzu nan, yanzu shi ma ɗin dai wajen shekara 3 kenan.
Ban yi wani auren ba, ina zaune saboda matsalolin da na fuskanta a gidan nan, auren ma yana bani tsoro gaskiya tsakani da Allah. To shine sai yanzu kuma ina zaune kawai sai aka ce wai akwai zama da za a yi. Muka je gidan shiyayen namu muka zauna, ana zaune sai ce ba wani magana ba ne, magana ne akan Salihu da Hadiza.
A ganin ku
Salihu da Hadiza. Eh, sai ya ce mahaifiyarsu ta ce ba umarni ta bar ba kuma neman yadda take yi ba a mai da auren mu. Kana ji ko?
Ina ji.
To a mai da auren nan sai zan yi magana sai ce a'a, baya buƙatar magana na. Na ce to, na ce amma duk da baka buƙatar magana na sai na yi magana saboda akan wannan jinin namu da ya zo ɗaya shine fa musabbabin rabuwar auren nan. Shine suka sake koma.